Da mara lafiya. Hannu ya fara sauka, Allahu akbar, ka sauke hannu, sai ka sauke gwiwa. Wasu na cewa wannan in ba matasa irin mu ba, ba irin ku malam, kaga mu ne zamu iya sauke abin nan, kaga akwai nauyi ka sauka da gwiwa. Yawwa, ka gani? Sannan hannu. Da haka wannan ya fi dacewa da tsarin shari'ar musulunci na sauƙaƙawa, shine hannu ya fara sauka, Allahu akbar, sai a sauke hannu, sai gwiwa ta biyo baya. Kaga zai fi daidai da tsoho da yaro da mara lafiya. To inda ka sauke shi ba a nan zaka bar shi ba, sai ka matsa da shi, sai ka sa kanka a tsakanin hannu, sujjada kenan.
Yan ina fata ana tare da mu a wannan.
Eh. In an lura, na yi sujjada da abubuwa guda bakwai. Na farko, ƙafata nan, in an lura, gabas take kallo. Ba haka ne da ita ba, ba kuma haka ne da ita ba, kafe ta ne. Yan yatsun wannan guda 10 suna kallon gabas har yanzu dai, su ma alƙibla suke kallo har yanzu. To in na sa su a haka, kaga nan shine abin da za a gani, shine abu na biyu. Sannan nan ga gwiwoyi na biyu, in an haɗa huɗu, ga gwiwa a kan ƙasa. To sai tafukan hannu su ma biyu, shida kenan. To sai in ɗora su haka. To a tsakanin hannayen wannan zan sa fuskata. Akwai masu sa su a baya sai su yi haka, akwai masu gaba da su sai su yi haka, akwai masu sa su a gefe su yi dafe kamar dafe. To sai ka sa su a tsakiya, sai ka sa kanka a tsakani, kamar yadda dama da za ka tashi a tsaye a haka kake. To sai ka sa su a tsakiya, sai ka sa fuskarka a tsakiya. Sannan a tabbatar goshi da hanci suna taɓa ƙasa. Goshi da hanci sun taɓa ƙasa. Akwai wanda zaka ga goshinsu ne kaɗai yake taɓa ƙasa, hancin baya kaiwa ƙasa. To sai a tabbatar goshi da hanci ya taɓa ƙasa, banda baki. Dama in hanci ya taɓa ƙasa, baki ai ba zai kai ba, sai in an takura shi sosai. To baki ba so ya taɓa ƙasa. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Shi za a yi ta yi daga uku abin da ya sama har mutum ya ɗago. In liman ne, kai ya wuce ukun, daga ukun zuwa kaɗan ya ƙara, saboda mamu kala kala ne, akwai mara lafiya, akwai mai uzuri, akwai mai kaza. In kai kaɗai ne, kai ta yi har sai ka gaji. Haka hannaye suke. Allahu akbar, sai a ɗago a zauna. In ka zauna, sai ka mai da hannunka kan nan. Nan wajen zaman, wannan kafar ta hagu ita ce za a zauna a kanta, ita wannan ta dama tana nan a yadda take. Wasu kan ce ba laifi a haka tsakanin zaman tahiya, ka kafa kafafuwanka ka zauna a kai, ko ka kafa wannan kafar ka zauna a kai, saboda ba tahiya za ka yi ba, zama ne tsakanin sujada. To in kai wannan, ba sauri za ka koma sujada ba, sai ka ce rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, aƙalla kafa ɗaya tsakanin sujada da sujada. Da akwai wanda da yayi sujada yayi haka, kafin ya zauna kama akan wuta yake, sai ga ya sake koma. A'a, sai ka zauna. Wani ya ce dan Mas'ud yana koya musu sallah, idan ya zauna tsakanin sujada da sujada sai ka ɗauka mantawa ya, saboda daɗewar da yake. Sai wannan rabbi ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Kusan duk abin da kake roƙo Allah ya baka ya shigo cikin abu biyar ɗin nan. Ka ce rabbi ghfirli, Allah kai mun gafara, warhamni, Allah ka ji kaina, warzuqni, Allah kai mun arziki, wa'afini, Allah ka ban lafiya, wahdini, Allah ka shirya da ni. Me rage mutum a duniya? Ga gafara, ga rahama, ga shiriya, ga lafiya, ga arziki. Amma mutum duk ba zai roƙi wannan ba, sai ya sauri ya koma. To sai an in ka ɗago ka zauna, sai ka nutsu zama, kuma baka kantare gaba ba, baka kantare baka jirkice dama ko ka jirkice hagu ba. Sai dai in baka da lafiya, wannan har dogara mutum sai yayi. Rashin lafiya ba abin da baya jawowa, saboda larura ce. Amma lafiyar kalau, sai ka zauna sosai. Rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Ka nutsu, sai ka koma sujjada ta biyu, kai yadda kai farko. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In kai sai ka ɗago.
To wannan shine raka'a ɗaya wanda ita mutum zai ta nanatawa a ta biyu, a ta uku, a ta huɗu. Sai dai in ya zo zaman tahiya, to da yake duk kowace sallah tana da zaman tahiya biyu in banda asuba. To wasu malaman sun ce duk zaman iri ɗaya za, amma sun ce a'a, zaman tahiya na farko mutum zai sa ƙafarsa ne ya kafa wannan ya zauna akan wannan, ya zauna akan ta hagu ya kafe ta dama. A zama na biyu kuma sai ya zame kafar hagun sai ya zauna akan duwawunsa ɓangaren hagun dai haka zai yi. Wannan kafa kuma zai iya barinta a kafe, sannan zai iya kwantar da ita ya haka, kwantar da ita ta kwanta tana kallon a kudu kenan ko yawwa, kwantar da ita tana kallon kudu, zai iya yin haka. Shine zama ta baya abin da za a gani kenan. Ta gaba kuma hannayensa waɗannan sai ɗora su akan gwiwarsa ko ɗora akan cinya, duk wanda ya a cikin biyun yayi, aka su zo kan gwiwa ko su zo kan cinya. To wannan in yatsu biyar ɗin sai miƙe su na hannun hagu kawai, ɗora su kawai, ba abin da za su yi. Su ko na hannun dama ƙwaya biyar ne dama, sai dai wanda kuma kawai samu bambanci halitta ko ƙari ko ragi, amma biyar ɗin nan sai uku ya ɗora su, biyu waɗannan uku sai ya dunkule su, waɗannan biyun sai ya ɗora wannan ƙarƙashin wanda ake kira musabbaha ko sabbaha ko sabbaba ko manuniya, to sai ya ɗora ta a haka, ko ya ɗora a haka, ko ya ɗora a haka, ma'ana ya sa hannun akan kaifinsa. Wasu ko sukan ce a kifa shi haka ya zama a tsaye, shi dai wannan yana kallon gabas, ko kuma a kwantar da shi a haka ya zama kan tsinin hannun ake kallo haka, kan wato kaifin hannun ake kallo. To wajen kaɗawa, ko ya bar shi a haka yana tahiya, ko kuma ya dinga kaɗa shi sama da ƙasa. Wasu kan ce wasu kan kaɗa shi haka da haka, gaba da yamma, wasu kan kaɗa shi haka gabas sama da ƙasa, wasu kuma sukan girgiza shi kawai suke yi, saboda duk an zo fassarar taharik ne. In an ce girgiza ya za ka yi, wani zai dinga karkada, wani zai dinga sama da ƙasa, wani zai dinga gaba da yamma. Duk kalman girgiza wacce da ta ɗauki waɗannan ma'anonin ta sa aka samu wannan, amma ba laifi wannan duk wanda aka yi. To lokacin yana attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiya ɗaya daga cikin nau'in tahiya wajen guda shida. Wannan da muka karanta ita ce ta zo a Muwaɗɗa daga Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Amma akwai ruwayan Nana Aisha, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwayan Abdullahi dan Abbas, akwai ruwayan Abdullahi dan Umar, akwai ruwayoyi daban-daban. Duk dai wanda ya tabbata tahiya ce mutum ya haddace yayi ta a matsayin tahiya ta yi. Daga nan sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wasu na cewa tahiyar farko za a yi salatin Annabi ko ba za a yi ba, amma abin da aka fi so hatta tahiyar farko ita ma a yi mata wato salatin Annabi ya fi. To in aka yi wannan an yi tahiyar farko kenan. To sai a tashi a sake yin irin abin da aka yi a raka'a biyun na farko. To zama shi wannan na ƙarshe.
Kafin a tafi ƙarshe wajen tahiyar nan, nakan ga waɗansu gaba ɗaya da hannayen guda biyu suke haka. Waɗansu kuma suna haka haka sallah ana haka, sai an ji sai ga an yi haka.
Eh, za mu zo wannan cewa akwai masu yin da hannu biyu, to da hannu ɗaya ake daga yau su kula da kyau, da hannu ɗaya ake yi. Wannan kuma akwai in an gama buga hannunsa haka, za mu zo dabbobi guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana koyi da su a sallah. To daga ciki akwai buga hannu kamar yadda wato doki yake yi da jelarsa. In ka koma jelar doki ta baka ga yana ta watsa ta haka fir fir fir. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kakku yadda doki yake, in kun gama tahiya ku dinga buga hannayenku haka kamar yadda doki yake yi. Mutum ya gama tahiya ba sai ya daki hannunsa da sauransu ba, ba sai ya yi wani haka da ake ta yi ba, doki ne yake yin wannan. To don an zo zama na ƙarshe sai a zame kafa a zauna a haka, wanda daga shi za a yi sallama.
In mutum ya gama tahiyar da zai sallama, yana daga zaune. Duk guraren da aka fi kusakuran manya, su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu salati, nan muke tsayawa a kararin. To in ya zauna haka ya gama tahiya, to ana so ya roki Allah ya tsare shi sharrin abubuwa uku, huɗu. Allahumma ni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Waɗannan fitinar jahannama, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar azabar kabari da fitinar dujal. Kafin mutum ya sallama ya roƙi Allah wannan, ya tsare shi waɗannan abubuwan guda huɗu. To in an zo sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga wasu hadda kansu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga yana rangaji yana yawo. Iya kanka na ake so ya juya, domin sahabbai sun ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama muna hango kumatunsa na dama da na hagu. Kenan kansa kawai yake juyawa, ba gangar jikin gaba ɗaya ba. Iya kai ne, wuya ne kaɗai yake juyawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da sallama, an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama kashi kashi har guda huɗu. Duk wacce mutum ya ɗauka yana yi daga ciki yayi sallama. Na farko yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kala ɗaya kenan. Ko ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ko ya ƙwaya ɗaya ce assalamu alaikum, yana sallama ɗaya tak. To duk wannan ya zo. To dabbobin da aka hana koyi da su guda shida a cikin sallah. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tsugunno irin tsugunnan biri. To tsugunnan biri, haka biri yake tsugunnansa, ya buɗe ƙafarsa ya zauna a cikinsu, shine tsugunnan biri. Kaga ba a kan ƙafa aka zauna ba, buɗe ƙafa aka yi aka zauna a tsakaninta. Wannan shine tsugunnan biri. Da kuma masu haka, akwai masu haka su haɗa ƙafa biyu, a ɗora ɗaya kan ɗaya, da kuma buɗawa haka a shiga cikinsu, shine tsugunnan biri. To wannan dabba ta farko da aka hana mu koyi da ita. Dabba ta biyu, kada mu shimfiɗa hannunmu irin na kare ko zaki. Akwai masu sujada a haka.
Sosai kuwa, sosai.
Ka ga nan sun shimfiɗa sangalalan hannunsu a ƙasa, maimakon iya tafi da ake buƙata, sai ka ga sangalalan nan ya kwanta. To wannan sun yi.